Sannan a wannan gaba zan yi ƙoƙarin mu tunatar da junanmu cewa yana da kyau dukkanin wani musulmi to yayi ƙoƙari ya kare kansa daga sa kansa a mawatin, ma'ana wasu wurare da za su kasance an munata mai zato a kan shi. Ma'ana ba ke ki wa wata zaton ba, a'a, ke da kanki ki kare kanki daga sa kanki a layin da zai zamanto in an ganki a gurin an munata miki zato. Mu ɗauki misali a yanayin zamantakewar mu ta yanzu, mun sani cewa a ɗabi'ar ƙasar Hausa ba a fiye ganin mace idan dare ya tsala ba tana fice ko ta fito daga gida ita kaɗai. Mu ce misalin 11 dare, 12 dare, sai a ganki kawai ke ɗabi'ar ki shine ke a wannan daidai wannan lokacin za a ga kin buɗe gida kin fito ke ke kaɗai kin fita, ba a san inda kika je ba, kin dawo ba a san inda kika je ba. Wannan kan duk wanda suke zaune a kusa da ke kin ba su lasisi na me su munata miki zato. Ko kuma a ga kina mu'amala da ƙawaye waɗanda suke ƙawaye ne ba na kirki ba, waɗanda watakila an san su da aikata wasu halaye na banza ko shaye-shaye ko yawo mara kyau ko wani abu dai wanda yake mummuna ne, abin aibu ne, laifi ne a ƙarƙashin shari'a. Ke kuma sai a ga baki da ƙawaye, baki da aminai sai su. To a nan gurin kin sa kanki a mautin ɗin da ke da kanki za a yi miki mummunan zato. Da haka musulmi abin da ake so har kullum ka yi ƙoƙarin kai da kanka ka ba ma wa kanka kariya ta hanyar rashin sanya kanka a wasu mawaƙif ko wani yanayi da za a munata maka zato a kan shi.